Gardamar da zamu raba, tunda ka dogara ne da Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi ko? To magana shine yanzu ba wai muƙabala bace ma mai wahala, kawai zuwa za a yi da shinkafa bera a jiƙa ta, sai a baka wannan dabinon guda bakwai ka cinye, sai ka shanye wannan gubai, tunda hadisin ne ya faɗa.
Ko gaskiya ne.
Kawai shikenan, da an ga ka zanna lafiya to ta tabbata.
Haka yake.
Bari mu karanta hadisin a ji shi. Billahi lazi yaran na ya kuma shi amsa. Bari mu karanta mu ji. Ya ce Sahihu Muslim ɗin nan, hadisi na 2047, ya ce haddasa Abubakar bin Abi Shaiba. Shi Abubakar bin Abi Shaiba shi ya ruwaito wancan hadisin dama na inna abi wa abaka finnari. Muslim wurin shi ya ji shi, ya ce man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma thummun. Wato duk wanda da safe sai ya ci dabinon nan na ajiwa guda bakwai, to a wannan ranar dai lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihirun, ba yadda za a yi sihiri ko guba ta cutar da shi a wannan ranar inda ya ci guda bakwai. Kuma me yasa aka ce zalikal yawma, aka ce wannan ranar? Tallace ta dabino kawai aka yi a hadisin.
Haka yake.
Kuma idan ka tambaye ni ka ce to me fa'idar cin dabinon, dan me zan ci shi? Ai to shi ma wannan hadisi me fa'idar karanta shi? Ai da cikin littafi ɗaya ne kuma mutum ɗaya ya ruwaito. Muslim ya ruwaito, ya ce ya ji ne wurin Abubakar bin Abi Shayba.
To ga amsarka, wannan abin ne nake so zan warware shi. Da farko dai akwai cin amanan ilimi, saboda yadda ka karanta hadisin da bayanan da ka yi ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ba kenan. Annabi ba umarni yake yi akan mutum ya je ya ci dabino, ya sha guba kai ya ci dabino ba. Ba haka Annabi yake nufi ba. Yawa. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Yawa. Yaushe tasabbaha ta zamo fi'ili amri na umarni lil wujub a wajenka? Kuma yaushe summun ya zamo fi'ili amri a wajenka da kace umarni ake akan aje a ci? Yaushe wannan ya zamo abin a wajenka? Dan masu suka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan cin amanan ilimi ne, cin amanan al'umma ne. Wai hadisin nan yaya al'umman musulmi, malamai magabata na ƙwarai suka fassara shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. To yan uwa, kun ga wanda ke ƙoƙarin warware maganar Peace Ambassador da ya raba gardama akan hadisin da ake kai iyayen Annabi wuta. Ya ce ai ruwayar duka ta mutum ɗaya ce da hadisin da ake tallar wannan dabino na ajuwa. Don haka a zo a yi mana practicalizing mu gani, a sha gubar kuma a ci dabinon in yana aiki. In dai wannan ɗin yayi aiki, dabinon yayi maganin gubar, to hakika wancan hadisi ya tabbata gaskiya ne. In ko bai aiki ba, to wancan hadisi ma ƙarya ne. To da haka mu dai mun san duk abin da Annabi ya faɗa ba zai taɓa zama ƙarya ba. Don haka in kuna son a tabbatar da gaskiya, to zo ka yi practicalizing, ka sha guban nan, ka ci dabinan nan mu gani, ko ka fara cin dabinan sai ka sha gubar. Amma abin da ya karanta din still shi ka zo ka sake maimaitawa, kake ƙarin bayani, kake ƙoƙarin ma canza akalar maganar. Wai ya ce Annabi ya yi umarni da a sha guba. A ai shi bai ma yadda Annabi ne ya maganar ba, kai ne dai ka yadda ka jingina wa Annabi. Shi ƙaryatawa yake ƙoƙarin yi. Abin da ya faɗa kowa ya ji da kunnensa, ya ce tallar dabino ce aka yi a hadisin nan, talla ce, an yi advertisement ne saboda a saya ɗin kawai, saboda an nuna cewa yana magungunan abu kaza da abu kaza. Kai ma kuma ka ƙara tabbatar da cewa yana yin magani ɗin, amma baka gwada mun gani ba. Dan ba surutai ne za su warware ba, aka yi practicalizing a aikace mu gani. In dai ka yi surviving, to mun san yana aiki. In ka shura nan take, mun san wannan hadisi ƙarya ne, wancan ma ƙarya ne. Da haka duk duniya ba wanda ya isa ya warware wannan. In kuma za ku iya, to ga fili ga mai doki. Da haka sai ka ce da izinin Allah idan an yi rashin sa'a aka sha guba bayan an ci wannan dabino, to zai warkar da wannan guba, zai magance tasirin ta, wato ba za ta yi illa ba. Amma yanzu idan wani ya bada taimakon rubutu ko ya bada wani abu mai mahimmanci ya ce gashi a jaraba, cikin izinin Allah zai magani, kuka ce wannan ba ku yarda da shi ba, tsubbu ne da bokanci. To ya aka yi dan rashin adalci kuma ka yarda da wannan dabino yana maganin mutuwa idan an ci abin mutuwa? Anya akwai tsoron Allah a tare da ku kuwa? Yanzu kuna tunanin wannan abin da kuke yaɗa wa al'umma hankali zai ɗauka? To saboda haka ku ji tsoron Allah, ku daina yaɗa ma al'umma ƙarya da kuma barna akan abin da ba zai amfane su ba. Shi ma da kansa cewa yayi wannan hadisin tallace ta dabinan ajuwa, bai ce Annabi ne ya faɗa ba, bai kuma ce umarni ne aka bayar ba. Kai dai ka canza akalar zancen saboda ka samu mashiga. Amma zo ka gwada dan ka raba gardama kai ma mu gani, in gaskiya ne mu gane gaskiya, in kuma ƙarya ne to a jikinka ƙaryar za ta bayyana ko gaskiyar.